Kullum da ni ne Muhammad Falala Adam, yayin da shahararren bakonmu na wannan lokaci kenan za mu tattauna da shi akan ɗan takarar ciyaman ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Honorable Gideon Yusuf Geshere. To, za ku ji an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Gani ga babban bakonmu, zai gabatar muku da kai shi. Bako, menene sunan?
Jama'a, assalamu alaikum. Ni mai suna Ibrahim Abubakar Zafas Kogu, ɗan jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kauru Local Government baki ɗaya, Kaduna State. Sunana kenan wanda nake amfani da shi.
To, Malam Ibrahim Zafas, na gayyace ka wannan channel ɗin namu mai albarka ne domin mu tattauna da kai game da wani sabon ɗan takara na ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Honorable Gideon Yusuf Geshere. Me za ka ce mana game da wannan honorable ɗin?
To, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Tabbas Honorable Gideon Yusuf Geshere mutum ne mai son jama'a, mutum ne ba wanda baya ƙaunar jama'a ba. Shi a kullum ranar duniya duk ɗan hirar da zamu yi da shi, mu yakan mana tambihi da cewa da Allah da Annabi, a harkan wannan rayuwa na siyasa, kar mu yarda mu ce wannan ba ma san shi, wannan koko ya ana nuna ɓangaranci da wani tarkace dai da sauransu. To gaskiya Honorable Yusuf Geshere, Gideon Yusuf Geshere, mutum ne mai son ci gaban ƙaramar hukumar Kauru, ba mai son ƙaramar hukumar Kauru ta koma baya ba ne. Yana son ci gabanta ne, ba wai ci bayanta ba. Haka zalika a kullum ranar duniya in muka zauna da shi muna ɗan tattaunawa, zai je ya ce abin yana mishi ciwo sakamakon matasanmu ƙauye da cikin gari, na yanayin yadda jama'a ba hannun jari a hannunsu, babu yin kasuwanci, majority karatu ma wasu su suke ɗawainiyar kansu, amma kuma babu yadda za su yi su tafi karatu boko. To wannan bawan Allah abin nan yana mishi ciwo, yana mishi gidan biredi, domin Allah yana so da in Allah ya gaishe da gaci, duk wannan matsalolin da yake tasowa, ko ta hanyar baka da jarin yin noma ne, baka da jarin inda za ka yi ka tafi karatu. Gaskiya wannan bawan Allah, in Allah ya kai shi ga gaci, a kullum ranar duniya abin da yake faɗa mana kenan, gaskiya zai taimaka iya bakin ƙoƙarin shi domin jama'a a ga an amfana, a ce yau ta sanadiyar shi ne, kuma ta sanadiyar jam'iyyar PDP mai albarka.
Amma na ji kamar mutane suna raɗi-raɗin cewa ai jam'iyyar PDP a baya ita ne ta kai mulki na ƙaramar hukumar Kauru. Hasali ma ita ne ta kawo ɗan cikin garin Kauru ɗan takarar ciyaman wanda ya sauka, Honorable Sha'ibu Goma kenan. To hasali ma kaga ya zo ya gabatar da mulki a ƙarƙashin jam'iyyar APC, daga baya sai ya canja sheka ya koma APC. To yanzu mutane suna ta raɗe raɗin cewa to kada ya zo ku jam'iyyar PDP kamar irin ba su da garanti ne ko yaya ne, kada ya zo su ƙara zaɓen wani kuma a canza sheka a zo a ƙara komawa gidan jiya.
Alhamdulillah, na ji daɗi da kamun wannan tambaya, ɗan jarida. To gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ni yaro ne a siyasa, ban ce na san komai a siyasa, amma na san bakin gwargwado. Duk mutumin da yau yana APC ya tsallaka ya koma PDP, ni na ɗauke shi ba ɗan siyasa ba ne na kirki, ba ɗan siyasa ba ne ma wannan, bai san menene siyasa ba. Har kazalika wannan bawan Allah Honorable Gideon Yusuf Geshere mutum ne ɗan jam'iyyar PDP ne tun PDP tana riƙe da ƙasar nan. Bai taɓa decamping ya koma wata party ba, yana nan a jam'iyyar PDP. Shi dai menene, ba zai yi wata jam'iyya ba ba jam'iyyar PDP ba. Haka zalika yana zaune a Kaduna, zai tattaro iyalan shi gaba ɗaya da sauran 'yan garinsu na Maraya domin su zo lokacin zaɓe ya yi, yakan tattaro wanda yake da kuɗin mota da wanda bai da kuɗin mota, yakan ɗauki nauyinsu domin su zo ƙauye a zo a dangwala ma jam'iyyar PDP, ko da jam'iyyar PDP nan ba ta kai labari ba. Har kazalika Honorable Gideon Yusuf Geshere ba zai yi decamping kamar inda wancan mulki aka gudanar da wancan mulki na baya daga 2018 zuwa 2021, don ba zai haka ba, don zuciyarsa ma ba irin wannan zuciyar ba ne.
Har kazalika iya abin da zan iya faɗa maka a wannan hira da muke yi da kai kenan.
To misali, me za ka ƙara ma mutane ƙwarin gwiwa na ganin cewa su zo su yi jam'iyyar APC a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kauru?
Jam'iyyar APC kake cewa ko jam'iyyar PDP? Alhamdulillahi, gaskiya jama'a, ina mai jawo hankalin da ku tsaya tsayin daka ku yi jam'iyyar PDP a halin da muke ciki a yau. Halin da muke ciki, ƙasa yanzu ta samu naƙasa ta yanayin ci gaban rayuwa, ta yanayin abubuwan more rayuwa, inda rayuwar nan take tsada. Kana zaune a gidanka baka tsira ba, kana tafiya a daji baka tsira ba, kana tafiya a cikin gari baka tsira ba. Haka zalika jan hankulan ku zai tun daga 2021 nan, lalle lalle ku tsaya ku duba ku gani, jam'iyyar PDP ta yi wasu abubuwan da wannan jam'iyyar APC ta kai take gudanar. Haka zalika jam'iyyar PDP jam'iyya ce wanda take ba mu al'umma, ɗimbin al'ummar duniya na gaba ɗaya, take so jama'an ƙauye da cikin gari da ƙasashe sauran other state su ji daɗi. A yau ana jin daɗi a wannan mulki? Ni dai ba zan ce muku ba a jin daɗi ba. Yau zan ce eh, akwai wanda suke jin daɗi, akwai wanda ba sa jin daɗi, amma majority wanda suke jin daɗin ba su da yawa. Wanda ba sa jin daɗin, domin Allah, ba za su yi ba. Dan zan iya ce maka a cikin kashi 100, a kasa a kashi 100, bai wuce a ce wanda suke jin daɗi ba su kai mutane 10 ba.
An takaita saboda ba kai kaɗai ba ne za mu yi kiran.
To alhamdulillah, ai abin da in muka ce za mu fara yanzu sai mu kai jibi ba mu kai ƙarshe ba. A hankulan da nake so in ƙara jawo ma jama'a, lalle lalle ku tsaya tsayin daka ku yi jam'iyyar PDP tun daga 2021 zuwa har 2023, zaɓen 2023, zaɓen general election. Ku yi jam'iyyar PDP domin a dawo da wannan romo da muke lasa a kwanuka.
Dama mutane za su iya cewa ka san kila ba su san kamfaniya kamar ɗan takarar yake ba, sai ka ɗan nuna ma mutane.
To alhamdulillah.
Tabbatar da cewa ga ɗan takarar.
Alhamdulillah, wannan abu ne
tare da ɗan takarar naka a hannunka.
Wannan abu ne mai sauƙi. Ni duk inda zan je, walau zan je gona, walau zan kwanta, ina nan tare da ɗan takara na a jikina. Wannan bawan Allah, bari ka gan shi, bari ku gan shi. Wannan bawan Allah mai suna shine mai suna Honorable Yusuf Gideon Gashari, shine ɗan takararmu na jam'iyyar PDP, na jam'iyyar APDP mai albarka. Shine ɗan takararmu na ciyaman da yardan Allah. Wannan bawan Allah kuma Usman Isyaku shine vice ɗin shi, wanda muna sa in Allah ya kai gaci, in Allah da shine vice ɗin Honorable Yusuf Gideon Gashari da yardan Allah. Kun gansu nan, in Allah ya da ba za su ba mu kunya ba da izinin Allah. Kowa zai ji daɗi bakin gwargwado ga mai rabo. Ka ji kenan.
To jama'a, kun dai ji tattauna mu da Malam Ibrahim Zafas kenan, dan jam'iyyar PDP. Kun ji ra'ayoyin shi game da jam'iyyar PDP. Da Allah ku dinga bibiyar mu a Farash Media TV, kuna danna mana alamar subscribe, kuna samun sabbin shirye-shiryenmu na siyasa wala na zamantakewa, na rayuwar yau da kullum. Insha Allah za mu dinga gabatar muku wannan shirin duk ranar Alhamis ko ranar Laraba za mu dinga sake muku shi insha Allah. Ku dinga danna mana alamar subscribe, kuna danna alamar ƙararrawa domin samun.